In baka da komai a duniyar ga wulaƙanci za ka gan shi. Maza tashi ka nemo abokina, inda rabo za ka samu. Duk abin da ka shuka a duniya ka sani wataran za ka girbe. Alkhairi ko kwa sharri ne idan kai za ka girbe. Wata rayuwa, wata rayuwa, wata rayuwa. Eh, wata rayuwa, wata rayuwa, wata rayuwa.
Daddy, na kwana? An tashi lafiya? Daddy, dan Allah Daddy, ka janye maganar nan. Wallahi ɗan sa ido ne kawai suke so su haɗa mu da kai. Dan Allah Daddy, a janye maganar nan. Daddy, ni fa yanzu a halin da ake ciki ma ko gani nan yanzu nan a kusa da class zan shiga lectures ne yanzu. Yanzu hakan nan zan shiga lectures ne, Daddy. Yan sa ido ne kawai suke so su haɗa mu, Daddy. Yanzu kuma gashi akwai issue hand out, Daddy. Ina buƙatar kuɗi. I need money, Daddy. Da Allah a san da za a yi, Daddy. To ni yanzu Daddy, dan Allah ta yaya zan yi karatu haka babu kuɗi? Kawai 'yan sa ido ne kawai suna min baƙin ciki ne, Daddy. Dan Allah ba na son ka daina ɗaukar maganar su. To shikenan Daddy, na gode. Sai an jima. Mutane 'yan sa ido kawai. Mutane ba su da wani abu dai sa ido. Kai! Da kiyaye.
In baka da komai a duniyar ga wulaƙanci za ka gan shi. Maza tashi ka nemo
Nasir. Nasir. Ni ne. Wai kai me yake damun ka ne? Na fa ji labarin kai tun da ka rasa yarinyar nan gaba ɗaya duk rayuwarka ta zama ya ne duk ka hargitse.
Wa faɗa ma kan Ni ka bani kan kuma.
To akan ta ne mana. A zo ka ji mana, wata magana za mu yi da kai mai ya za ka koma.
Ya ni gaba ɗaya ni.
A ka zo ka ji mana, kai fa na ji labarin tun da ka rasa yarinyar nan gaba ɗaya duk ka bi ka hargitse ka zama ya ne duk ba a gane kanka. Wai kai yanzu dan ka rasa ta yake ne yanzu, to da mutuwa ta yi binta za ka yi shikenan a ajiye abin ne ku tare.
Ta yaya za a samu kaina? Wai shikenan na rasa Hafsa kenan?
To yanzu da mutuwa ta yi fa sai ka ce za ka bi ta aje abin ne ku tare?
A yayin da nake jin soyayyar ta zuciya na zan iya binta.
Wani labari ne na zo ma da shi, abokina.
Kuma kana tunanin labarin ka zai tasiri a zuciya na?
Sosai kuwa, yanzu ne za mu buɗe sabon babin wata rayuwa.
Kuma kana jin magana da ka zo za ta mun tasiri?
Sosai kuwa. Tun yaushe haka za ta kawo, tunda akwai wani gaye in dai wanka ne duk garin nan ba wannan gayan. Sai muna zuwa gunsa ko dan wani abin ne muna bashi yana ara mana kaya, kai ya ka gani. Muna yin wanka muna zuwa muna abin na GRA ɗin nan za mu ringa shiga.
Ka ko biyan ka gane wannan?
Na dai so in gane shi amma ban san shi ba, ina ganin sa.
Ai na kaman da gini yake, gini fa daga gini fa da
Banda ƙarya abokina, gini fa.
Gini yake wannan.
Kai abokina, banda ƙarya, gini kana nufin zai kama kuɗin da zai yi wannan wanka?
Ka san sana'an har ka riƙe ta da muhimmanci tana kawo maka kuɗin da baka yi tunani ba. Wannan gini yake ga nan.
Shike ka dai san gidansu ko?
Na san gidansu zahiri.
Dan ni ka san tsohon na sani, ban san sabon wanda suka koma ba.
Abokina, ya kai ne na ganka cikin
Abokina. Lafiya ka zo kuma ko sallama babu, ka zo rai ka a ɓace kicin kicin, ka zo ka zauna ko ba daɗi ai ka mana sallama.
Ni ban saba ganin shi a haka ba kuma gaskiya.
Ba dole in zo raina ɓace ba. Daddy ya janye tallafi. Ya ake so in yi?
Kamar ya?
In sa ido ne fa kawai suka je suka same shi, wai bana karatu, wai shaye-shaye nake yi.
To shine kuma duk ka zo ka bi ka damu kanka?
To ya ba zan damu ba?
To ai ban saba ganin ka haka ba. Ka ko ta ya za a yi kai gaskiya munafukai ma ba su yi ba ne gaskiya.
Yanzu ya ce ya janye tallafi, ba zai ƙara turo min kuɗi makaranta ba sai dai kayan abinci.
To shine kuma sai ka damu kanka?
To ya ba zan damu ba?
Shi ma wannan yanzu na zo na bai shawara za mu buɗe sabon babin wata rayuwa.
Wata rayuwa?
Sosai kuwa.
Ni ma abin da na yi tunani, ta ya za a buɗe wata sabuwar rayuwa ba kuɗi?
Ta yaya kenan?
Gurin 'ya'yan masu kuɗi za mu fara zuwa.
Ni wallahi sai yanzu na san ma ba ku da hankali.
Me na rashin hankali to?
To ƴan mai kuɗi ma su muku.
Kamar ya me za su yi mana? Mu je mu ma a yi da mu kai kamar yadda su ma duniya take yi da su.
Kuna da wahala kuwa.
Wahala kuma.
Tabbas zan buɗe sabon wata rayuwa.
To shine ka shigo ai harka da kai kai ma.
Ba irin taku ba gaskiya.
To sabida me?
Ba ta muri ma. Ku bar ni ji da abin da ke damuna ni.
Abokina za ka Dawo mana abokina.
Kamar ya ka zo ka ji. Ka rabu da shi na gaya ma. Muna nan zai dawo. Yanzu ka dai san gidan su gayan nan?
Na san gidansu zahiri in har ba sun canza gida ba.
Ni ka san tsohon na sani, ban san wanda sai koma yanzu ba.
Ai sun koma wani sabon gida nan ai.
Ka san gidansu?
Na sani, na sani sosai.
To shikenan.
Abokina, inda rabo za ka samu. Duk abin da ka shuka a duniya ka sani wataran za ka girbe. Alkhairi ko kwa sharri ne idan kai za ka girbe. Wata rayuwa, wata rayuwa, wata rayuwa. Eh, wata rayuwa, wata rayuwa, wata rayuwa.
Assalamu alaikum. A'a, Fatima.
Na'am Aisha.
Ya ne na ganki ke kaɗai kin zauna kin yi shiru haka?
Wallahi ki bari, ina zaune wai ina ɗan yin hoto ne a gida.
Ya na ganki a zaune kin yi shiru haka? Lafiya?
Wallahi ko Aisha, dole in zauna in yi shiru. Wani abu yake damuna. Dama ina ta jiran ki fito, baki fito ba sai yanzu.
Me ya faru?
Wani abu yake damuna. Inda muke zama a unguwan nan, ki fa kalle mu, amma kamar mu a ce yara yaran nan suna zuwa wajen mu, kuma bayan ma yara yaran nan zuwa wajen mu ba sa kawo komai sai hira, zance, waye waye, duk su zo su cika miki kunne. Ni shine fa abin ya ishe ni fa. Nace kawai bari ki fito in zo mu yi shawara mu je mu yi mafita.
Kin san ko kin so samu inda yake min ƙaiƙayi. Yanzu Fatima, a ce ki kalle mu duk inda muka wuce, amma wai ki kalle mu wai mu ai bai dace da ƙananan yaran nan.
Gaskiya.
Ke ma kin sani. To kin san ma me? Akwai wani magana dama da nake so in faɗa miki, akwai wani kamu da na yi.
Dan Allah.
A'a, da gaske in gaya miki. To in gaya miki, daga jin muryar shi wannan dai yaron wani ne.
To.
Wani babba ne. To amma kin san me ke damuna?
Ƙawata, a'a.
Ke ma kin san bayan da za a yi in kawo shi gidan nan.
Eh, kuma fa gaskiya kin yi magana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Yaya? Dan da zuwa. Yawa, ina wuni?
Lafiya kalau. Lafiya lau. Fita na mai gyaran janareton nan ya kawo jen kuwa fita na?
A gaskiya bai zo ba.
Ok, gogo ta dawo.
Ai gwaggo tun ɗazun da ta fita fa har yanzu bata shigo ba.
Shine kuna zaman banza kuna ta surutu, ba aiki ne a gidan da ba ku tashi kun yi ba.
Wallahi yayi duk mun gama. Ina lafiya.
Aha.
Ya tafi. Me ma a ina muka tsaya?
Ke wannan matsalar da ke damun mu mana. Ke ce har kin manta?
Gaskiya kin san wani abu? Yawwa. Kina ji? Wai ke ba ke da ƙawaye ne yaran masu kuɗi da za mu dinga zuwa gidansu suna fita da mu, wataƙila fa mu shigo gari. Saboda kin ga ba wata mafita, kawai abin da nake gani ke.
Ke ma dai Fatima, banda abinki. Ko makarantar gwamnati muka yi, ke ma kin sani. Ke wani mai kuɗi kika ga ya taɓa ɗaukar yaron shi ya kai makarantar gwamnati? Ta ina za mu haɗu da su? Ke ma fa kin san wannan abu.
Kuma maganan ki gaskiya ne, amma ni ina da wata shawara.
Wace ce ita?
Ina gidan hajiyan nan wadda muka je mata aiki da sallah muka soya mata nama a GRA?
Wace hajiya ke ne?
Hajiya da muka je gidanta muka
Na gane ta, na gane ta, na gane.
Yawwa. Kin san lokacin da muka je tana ta neman yan aiki, dan ma ba ta da aiki ne yasa aka kira mu. To ni ina da shawara, kawai mu je gidanta mu ce mata muna so ta ɗauke mu aiki, sai mu koma gidanta da zama, kuma mu ce mata aikin nan kwana muke so. Kin ga daga nan ma ba sai saurayinkin ya zo gidan ba, in ma mun ga mutum da yawa.
Ƙawata baki da mutunci fa. Amma kina ga hakan yayi aiki.
Shine kawai mafita, in ba haka ba ai ba mu da wata mafita.
To saboda kin san yanzu fa wallahi idan muka zauna zama za mu gani.
Shine kawai abin da ya kamata mu yi. To kin ga ba mu ga ta zama ba, gaskiya ki tashi mu tafi mu je mu same ta.
Kan mu zauna mu ga zama.
In baka da komai a duniyar ga wulakanci.
Alaikum salam. Babban yarinya.
Yaro ya garin?
Lafiya lau, ya kike?
Lafiya ƙalau wallahi, ya aiki?
Lafiya lau, ya jin daɗi?
Lafiya ƙalau, kwana biyu.
Kwana biyu sai alheri.
Ka fa ɓoye.
Ina yin ki fa. Ki san wani abu? Ni fa duk matan garin nan fa duk a maza nake kallon su. Ni ke kaɗai nake gani a mace.
Eh?
Kwarai da gaske, ai ke kaɗai ce nake kallo a matsayin mace. Kwarai da gaske. Ani bari ki ji in ga miki. Kin gani nan? Ni akan ki babu abin da ba zan iya yi ba.
Ai na ga alama.
Sannan bugu da ƙari, ni ba ƙaramin jarumi ba ne in dai akan ki. Ba abin da ba zan iya yi ba in dai akan ki ne.
Ai ko ba dai samarin garin nan ba.
Me garin nan yayi? Samarin garin nan me suka yi?
Ba ƙananan 'yan iska ba ne ba fa.
Baby, ni za a gaya mai iska? Lokacin da na yi zama a Lagos ƙasan gada, asalin shegun ma ni nake ba su abin da za su ci sai sun kawo gaisuwa.
Eh?
Sai da na gama koya musu iskanci ba gaba ɗaya na zo nake so in zo in haɗa 'yan garin nan fa. A garin nan akwai iska ne, sai dai matsiyata kawai wanda ba su da abin ma da za su ci. Ha ba da Allah.
Ka san za su iya yanka kan ma mutum in dai akan iskanci su ne a garin nan?
To ni baby, mutum nawa ne na haɓa shi wannan magana ne. Haba da Allah, haba baby. Da Allah maganar nan ma ki ije ta a gefe kawai.
Suna aji.
Ai mu mun wuce gefen nan. Ya labari?
Lafiya ƙalau baby.
Kwana biyu.
Wallahi.
Na yi missing ɗinki fa.
Ni ma haka, ai da ganin ka an ga jarumi.
Ai ji nake yi ni fa kullum bakin ciki na koma gida shine wai a rana har sau biyu sannan za mu haɗu.
Gaskiya ni ma baby na haka yake a gona.
Ɗaukan ki zan dinga yi mana fita cikin gari. Mu ci boga. Mu sha ice cream. Mu ci kaza. Kin ga dole zaki ga muna yin kyau ma kawai babu wanda zai gane halin da ake ciki.
Gaskiya baby na ina yin ka.
Ai yanzu abin da zai faru ma kin san me zai faru yanzu?
A'a.
Shiga gida ki je ki fara shiryawa.
Haba.
Ki je gida ki shirya kawai za mu yi waya.
So baby, bari in je.
Bye bye, sai an jima.
Ka gan shi maza tashi ka nemo abokina inda
Ina aka yi ne? Lafiya lau wallahi, wallahi daman neman ka nake. Gashi kuma na kulle da zan ɗan je in dawo. Amma to ba damuwa, zo mu zauna. Baba, wallahi na yi wata sabuwar kamu. Kai abokina, wallahi na yi wata sabuwar kamu fa.
Kamu?
Eh.
Sabon kamu kaman ya?
Wallahi wata tsaleliyar budurwa na samu, in ka ga yadda take posting a WhatsApp ko?
Ko?
Kai, abin zai ba mamaki dai kuma kai ka san bayan da za a maɗu da ita da kalan wannan wanka. Dan da ganin ta 'yan manya ce.
Babu yanda za ka je a haka.
To shine ni ma tunanin da nake, to dalilin neman da nake ma kenan.
Ko ni kalle To yanzu ka san menene dabara?
A'a.
Wani aboki nawa.
Eh.
Tun da ya kuɗi ya guje ni, da mun yi rayuwa da shi.
Eh.
Ka gane?
Eh.
Idan muka je mai da matsalar mu na cewar ya ara mana kaya haya amma zai ba mu.
To kai kana ganin ba wani damuwa, zai ba mu hankali kwance, ba wani matsala?
Ba damuwa insha Allah, dama ka san mayan kuɗi ne.
Eh to shikenan, in dai za a samu hakan na ji daɗi sosai, zan ji daɗin haka.
In Allah ya
Saboda ni ma eh ka gane, to ba damuwa, yanzu mu ƙarasa can.
Okay, to shikenan, ba damuwa.
Da ka shuka a duniya ka sani wataran za ka girbe alkhairi.
Lafiya lau.
Wani aboki na.
Lafiya ƙalau.
Wallahi gurin ka muka zo wallahi.
Eh, ina jin.
Wallahi mun zo an san renting ɗin kaya ne.
Ai ni bana ba da aron kaya ai.
Haba abokina, a duba mana magana kuɗi ne.
Ok, kuɗi za ku bada?
Eh, magana kuɗi ne, akwai cash.
In ji za ku kuɗi za ku bada, masha Allah.
Cash. Ok, to ba damuwa, dama mu ba yanzu ba ne za mu ansa kaya, mun zo mu fara sanar ma ne tukun kafin lokacin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ku kuma fa daga ina?
A ku gama, ku gama. Ku gama.
Ko ba haka ba?
A ina nan.
Akwai kuɗi insha Allah. Ina son masu kyau.
Zuwa Amma ni fa ku sani, ni fa idan na ba da aron kaya fa aka yaga min kaya, gaskiya akwai matsala.
In dai maganan kaya ne, yanda muka ansa haka za mu dawo ma da kayan ka, kakka damu.
Dan ni ban da mutunci gama.
Kakka damu da wannan, Kakka damu.
Sannan kuma maganan kuɗi. Gaskiya kuɗi ku zo da kuɗi isa su dan ni
Kakka damu, akwai kuɗi.
Ba damuwa, ko nawa kake so za a samu.
Gaskiya ba zan ansa ba.
Akwai kuɗi, kakka damu.
Yanzu sai zuwa yaushe za ku zo ku ansa?
Eh, ranar Juma'a ne dai program ɗin.
Ranar Alhamis za mu zo mu ansa. Allah ya
To ranar Alhamis insha Allah za mu zo.
Insha Allah.
Bari mu je to, mun gode. Allah ya saka da alheri.
Allah Allah lafiya.
Sai an
Wani ɗan kudiri ne yake tafi da mu wallahi.
Eh, ina jin.
Wallahi aran kaya muke so za ka ɗan ringa ba mu.
A ni gaskiya bana ba da aron kaya.
Kaga za mu baka kuɗaɗe.
Haba aboki, biya za mu ringa yi fa.
Biya za ku dinga yi?
Biyan ka za mu ringa yi mana.
Wato in dai biya za ku dinga yi, steady ne, daidai ne.
Yanzu sai zuwa shi za ku ansa.
Yanzu dai zuwa.
Yanzu dai ka san me muka
Ba mu lambar waya ka dai kawai.
Kai, tukuna ma. Gaskiya ni idan na aka kaya fa, in suka samu matsala ko suka koɗe suka yi wani
Haba, kai, ya za a yi ya ga mai Ba ka da matsala.
Ba ka da matsala.
Ban da mutunci fa ni nan da ka gani fa.
Haba aboki.
Akan kaya na ko kuɗi na, gaskiya zan ba da rashin mutuncin da ban yi.
Ya haƙuri.
Kamar yadda ka ba mu haka zamu
Taimaka mana za ka yi biyan ka za mu ringa yi.
To shikenan. Idan fa kaya ya fa sai kun
Haba aboki, Allah da ba za a samu matsala ba, yanzu dai ba mu lambar
Ka san me zai faru gaba, ai kawai kai mana.
Sa biyo wata wani.
To, na sa. Na sa.
71.
Na sa. Na sa. Na sa. Shi ne lambar. Shi kenan, sai ka ji mun gode.